Aina'u Mai Hannun Biri, littafi na biyar na yaran nan na koma bauchi nishaɗantar da ku a kullum ko da yaushe, Shafi'u SS Hayin Gada samu naka. Idan mai sauraro yana biye da ni kuma bai manta ba, ina kyauta zaton wato a na huɗu na tsaya ne inda Aisha ta zo da abinci asibiti da niyyar ta kawo wa masu jinyarsa. Kwankwasa ƙofar ta yi, mai gadi ya leko, wace ce? Eh, ni ce, ke cewa? Aisha. Aisha, eh, daga ina? Ni yar Alhaji Alhassan ce, ta furta. Ya leko ya haska ta, sai dai ban gane ki ba. Eh, ni ce wanda aka sanya wa rana tare da Al'amin wanda a kwantar da shi a nan, kwakwalwarsa ta taɓu. Komawa ya kira waya, wayan Alhajin ya kira. Eh, wace ce ta zo nan ta ce sunanta Aisha kuma ita ce a sanya wa rana da Al'amin ɗanka. Eh, haka ne. In bata ta shigo ne? Eh, kawai ta shigo. Mai gadin ya koma ya buɗe mata, ta tsaya a nan tana tunanin domin ta ji haushin abin da ya mata, shin idan na taho da shi ma yana nufin ba zai bar na wuce ba kenan, abin da ta ayyana a zuciyarsa kenan. Sai dai ta yi zaton za ta je ta tarar da wato masu jinyar nasa suna bacci, sai dai tana tura ƙofa gaba ɗaya suka juya da idanuwansu kan ƙofar, kasancewar an turo kofan ba tare da sallama ba. Kamar yadda suka yi zato, ita ce ɗauke da kular abinci. Da sauri ta ƙarasa ganin gaban Alhaji, ta durƙusa har ƙasa ta gaishe shi. Abdullah kuwa wanda yake mata wani kallo, lokacin da ta juya ta ga irin kallon da yake mata sai ta sha jinin jikinta. Shi kuwa a zuciyarsa ya ce ko da ta gaishe shi ba fa zai amsa ba. Sannan Aisha ta ce, daman abinci ne na kawo, kasancewar ɗazu na zo na ga ba kawo abincin ba shine na koma na na girko. Gashi kuma Alhaji ya nuna mata, kin ga kulole ai ɗazu wato Hajiya da Walida suka kawo abinci, gashi kuma har mun ci. Aisha ta miƙe da niyyar za ta juya da abincin, sai kuma Alhaji ya ce, a'a, dawo da shi, ai ma ci koya yake, in ma ba mu ci yanzu ba ai ko da safe sai mu ci ko. Alhaji ya karɓa ya ce, haɓa, ai yanzu ma za mu ɗan taɓa kaɗan. A zuciyarta ta ji wani irin sanyi domin ta sawo maganin bacci a cikin abincin. Idan mai sauraro bai manta ba, a nan muka tsaya a littafi na huɗu, yanzu kuma cikin yardar Ubangiji za mu ɗora cikin littafi na biyar. Amma kafin nan zan miƙa jinjina ta da godiya gun Allah Sarki Subhanahu wata'ala wanda ya bani dama na kammala muku wato wannan littafi da kuke saurara mai suna Aina'u Mai Hannun Biri. Ina fatan littafin zai wa'azantar da ku, ya ilimantar da ku, ya nishaɗantar da ku, domin littafi ne wanda ya shafi fanni-fanni da ke cikin wannan rayuwa da muke fuskanta a halin yanzu. Allah ka kage dubu dubun salati, marka marka na salati, kai ruwa na salati, kai iska na salati, kai tudun salati, kai kwari na salati, kai gangare na salati. Ka yo dam dam na salati, sannan kai kogi kogi na salati, kai rafi rafi na salati ya Allah. Allah kai dutse dutse na dubun salati, kai kamfa kamfa na dubun salati gawa annabinka, annabin tsira, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. A ciki ka sanya ahalinsa da bakinsa da wannan ɗiyar tasa guda ɗaya wanda ka fifita ta a cikin ‘ya'yansa. Allah ka sanya dukkan sahabbansa da masoyansa, ka sa da ni da ahalina da dangina da masoyana da masu bibiyan littattafan da nake yi. Idan mai sauraro bai manta ba to ya buɗe kunnuwa domin jin yadda za ta kaya. Aisha ta samu gefe ta zauna ta buɗe wato kulan abincin, ta zuba a kwano biyu, ta miƙa wa Alhaji sannan ta miƙa wa Abdullah. Abdullah bai karɓa ba, a ƙasa ta ajiye masa. Alhaji ko yana karɓa ya sa cokali. Har ya ɗibo cokalin farko da niyyar zai kai bakinsa, sai ya dubi Aisha ya ce, ɗan shiga nan ki ɗauko ki ɗibo min ruwa. Ta tashi ta nufi bayi da niyyar ta ɗibo masa ruwan, bata san abin dai da zai yi da ruwan ba. Tana shiga Abdullah ya buɗe kulan ya rage abincin ya bar rabi, sannan ya fita waje. Bata san ta fita waje. Lokacin da Alhaji ya ga abin da Abdullah ya yi, shi ma sai ya rage rabi daga kwanan abincin nasa. Bayan ta fito ne ta ga alamar kamar ya kai wato cokali baki, ta ga ya fito da shi.
Wani irin farin ciki ne ya ɗarsu a zuciyarta, shikenan dai daga yau wannan damuwa da take ciki za ta yaye mata. Ai ta san zuciyarta ba za ta ba ta mummunan shawara ba. Lokacin da Aisha ta kawo wa wato Alhaji Alhassan ruwan a kofi, sai ya ce bari na wanke hannu, dama ɗazu na ɗanyi na ci abinci da hannuna ne, to ban wanke hannu ba. Yanzu kuma kin ga gashi ma na ci wannan, bari in ɗan fita sai in wanke hannu in kuskure bakina. Ya kai daidai ƙofa sai ga wato Abdullah ya shigo. A waje ya bar kwanan, yana zuwa ya ce, a Abba, za ka fita ne? Eh, zan ɗan wanke hannuna ne. To, ya dubi Aisha ya ce, Aisha, to aike ga kwanan can a waje, sai dai fa ban cinye ba, haƙuri zaki. Aisha ta yi murmushi ta ce, ai in dai ka ci na samu ladanka. A ƙasan zuciyarsa ya ce, lada, ke ɗin ne kike kulafucin samun lada? Kina nema ki kisan kai? Amma a bayyane murmushi kawai ya yi mata ya ce, Aisha kenan. Ranta ta ɓata tana faɗin, au, ba za ka kira ni da anti ba? Kar ka jafa in sa a hana ka samun ƙanwata mu. A haƙuri, yi haƙuri, ya durƙusa da gwiwoyinsa ya riƙe kunnensa. Kar ki sa a hana ni wato ƙanwanan taku, domin ƙanwanan taku ita ce rayuwata. Rashinta tamkar na rasa komai ne a rayuwa. Murmushi ta yi ita ma ta ce, to ai sai ka canza min suna, in ba za ka ke kira na da anti ba to lallai kuwa za ka yi rashin masoyar taka. Abdullah ya ce, ya haƙuri anti, ai daga yau ke kin ma wuce anti, sai dai kawai babban anti babba. Gaba ɗayansu suka tuntsire da dariya daidai lokacin da alhajin ya shigo ɗauke da wato kwanan da Abdul ya fita da shi. Ya ce, kai kuma ka je ka ci abinci kuma sai ka manta da kwanon a waje? Abdullah ya murmushi ya ce, wallahi na shigo da niyan in ɗau ruwa ne in je wanke hannuna, kuma sai na ganka kai ma za ka fita, shine kawai na abu. To shikenan. A nan dai su zauna da Aisha suna ta surutu, sai dai abun ya ɗaure mata kai. Wato ta yi zaton ko minti 15 ba su ɗauka ba, gaba ɗaya za su fara bacci, sai gashi suna neman dosan wato awa 2, amma gaba ɗayansu idanuwansu kar sai fira suke yi. Tun misalin 12 har ƙarfe 2 ta shiga. Gashi dare ya yi, a yanzu ba za ta iya komawa gida ba, ta rasa menene za ta yi. Abdullah ne ya dube ta ya ce, anti babba, dare fa ya yi, ko ba za ki je gida ba ne? Nan ta dubi agogo, oh shit, ta furta. Ai ban san wato lokaci ya ja ba, gaba ɗaya hirar nan taku ta ma ɗauke min hankali. To yanzu menene abin yi? Abdullah ya tambaye ta. Gaskiya yanzu dare yayi, ba zan iya komawa gida ba. Alhaji Alhassan ya ce, to za ki kwana a nan kenan? Sai dai bari in dubo ko da za a sami wato nurse, in ya so sai ki je ɗakin ta ki kwana. Ko? Aisha ta ce to. Alhaji ya fito yana neman wato inda zai sami nurse. Sai dai gaba ɗaya ya gama zagayensa domin bai ga wata nurse a waje ba, gaba ɗayansu suna barci, kuma ba zai iya shiga ɗakinsu ya tashe su ba, kasancewar shi namiji ne. Dole ya dawo ya ce gaskiya ban sami wata nurse a waje ba, kuma ba zan iya shiga ɗakinsu ko ƙwanƙwasa ba. Dole sai dai ki kwana a can. Nan ya nuna mata wato wani ɗan sakaye da asakaye game da masu jinya za su iya kwanciya. Ya nuna mata. Saboda haka Aisha ta kwanta, amma fa ba bacci take yi ba, gaba ɗaya hankalinta ya cuɗe, ya cunkushe waje guda. Tunaninta ɗaya ne, menene zai faru da ita gobe? Gashi bata samu wato damar kai Al'amin ba. Babban baƙin cikinta shine za a raba ta da rayuwarta gobe. Ta san daga gobe in dai bata kai Al'amin ba, to fa rayuwarta ta zo ƙarshe, sai dai wata ba ita ba.
Kada dai kuma ta har yanzu muna nan a wannan littafi, wato Aina'u Mai Hannun Biri. Ku biyo ni a sannu don jin yadda za ta kaya. Abdullah kuwa, wato shi da sirikinsa, su ci gaba da fira kamar ba siriki da siriki ba. A nan ne ma har Alhaji Alhassan ɗin yake gaya masa cewa wato likita ya gaya mai gobe misalin bayan la'asar, wato wani babban dakto zai zo domin za a yi wa shi Al'amin aiki a kwakwalwansa domin samun lafiyarsa. Abdullah ya nuna farin ciki a fuskarsa, sai dai ya san duk shiri ne suka ƙulla domin shi ya san komai da yake faruwa da yayan nasa. Aisha yadda ta ga rana haka ta ga wannan dare, domin bacci dai bai zo mata ba, gaba ɗaya bacci ya ƙaurace mata. Bayan an kira sallar wato asubahi ne, Abdullah ya shiga banɗaki ya yi alwala, Alhaji ya yi alwala, a nan suka tada ikaman sallah. Ta so a ce sun fita zuwa masallaci ne domin a asibitin akwai masallaci, sai dai ta rasa abin da ya sa Alhajin da Abdullah ba su tafi masallacin ba, kuma suna ji ana sallah, amma su tsaya a ciki su yi sallah. Dole haka ita ma ta fito ta shiga banɗakin ta yi alwala, bayan sun idar da sallah ne sannan ita ma ta tada sallanta. Zuciyarta gaba ɗaya ta cunkushe mata, yau dai ana nufin ƙaryata ta ƙare, abin da zuciyarta take furtawa kenan. Bayan kimanin kaman ƙarfe 6:30, Hajiya da Walida suka iso asibitin. Alhaji ya yi matuƙar mamakin ganin su lokaci guda, kuma da sassafe. A'a, da shigarsu Walida ta wuce kan wato inda yayan nata yake. Ta durƙusa har ƙasa ta gaishe da abban nata wanda yake zaune a kan kujera har ya fara gyangyaɗi. Aisha kuwa tana daga gefe a zaune ta ƙurawa gadon da Al'amin ke kwance ido, domin ta rasa abin da yake mata daɗi a ranta. Walida ta gaishe da wato abban nata, sannan ta gaishe da masoyinta wanda shi ma a halin yanzu ya fara jin gyangyaɗi a fuskarsa. Bata gaishe da antin nata ba, sai dai ta ƙarasa wato gaban gadon ta zauna a kan gadon tana kallon yayan nata. A ƙasar ranta tana faɗin, in Allah ya yarda sai ka tsallake tarkon wancan muguwar, insha Allahu sai mun yi nasara a kanta, domin zalunci baya taɓa danne adalci, kuma iya daren daɗewa ƙarya ba ta yin ‘ya'ya, sai dai ta fure, amma ‘ya'ya ya fi ƙarfinta. Gaskiya ita ce mai yaɗo ta yi ‘ya'yan da kowa ba zai taɓa zata ba. Hajiya, shigowar Hajiya ya sa Alhaji buɗe idanunsa kar a kanta. Lafiya? Ya tambaye ta. Hajiya Asiya ta ce lafiya lau, kawai daga tashi ne wato Walida ta ce tana matuƙar so ta ga yayanta. Shi ne yasa kuma ba zan iya barinta ta fito ita kaɗai a wannan sanyin safiyar ba. Shi ne kawai mu taho tare. To ina ku bar Batula? Eh, Batula tana mota, domin na gama kintsa ta, daga nan kawai da mun fita zan kai ta na aje ta a makaranta ne. To shi ne ba ki kawo ta ta gaishe da abban nata ba? A'a, ai ba haka ba ne. Itan ce ta ce tana jin sanyi, shi yasa na bar ta a mota. To shi kenan. Ta ƙarasa ta gaida mijin nata, ta ƙarasa gaban gadon. Abdullah ya gaishe da wato surukar tasa Hajiya, sannan ya ce, Umma, kin ji yau ne likita zai zo domin ya wa yaya aiki a ƙwaƙwalwansa. Eh, ni ma na samu labari, ta faɗa, sakamakon kuma bata ji. Alhajin bai gaya mata ba, amma sai ta ce jiya ita ma ta samu labari. Kiran waya ne ya shigo wayar Hajiya, tana duba wato fuskar wayar, lambar nan ne ta jiya da a kira ta, ba kowa ba ce domin ta yi mata saving, ta rubuta Sa'ade. Ta fita domin ɗagawa, ta kara wayar a kunnenta, salamu alaikum. Amu alaikum salam, a faɗa daga can ɓangaren. Hajiya, yaya, kin je asibiti, kina asibiti ne yanzu? Eh, ina asibiti. Wato akwai matsala. Sa'adatul Anam ta faɗa daga can ɗayan ɓangaren. Matsala?
Hajiya kuma ta nanata, "Eh, akwai matsala, domin Aisha bata kwana a gida ba yau, ina kyauta zaton a asibiti ta kwana. Ku binciki ɗan nan naku, anya shi ne?" Hajiya ta ce, "A'a, shi ne, domin ita ma har yanzu a nan ɗin ta kwana, kuma tare da mai gidana da wanda zai auri ƙanwar Al'amin ɗin." To, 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 ku ƙara zuba idanuwa domin lokaci ya taho, za ta iya aikata komai domin ta ga ta raba ku da wannan da shi. Hajiya ta ce, "Ba dai kin ce ƙarfe 7 na safe ba?" Eh, ƙarfe 7 na safe zahiri, kuma na tabbata ba za su ƙara mata daidai da minti 1 ba. In ba ta kai shi ba, to ita kuma za ta halaka, domin ita ce za ta fanshe shi. Hajiya ta ce, "Ki kwantar da hankalinki, insha Allahu sai dai ita ta halaka. Daman Hausawa suna cewa idan za ka gina ramin mugunta, to ka gina shi daidai ƙwaurinka, yanda in ka faɗa za ka yi tsalle ka fito. Kuma ƙaiƙayi kuma kan mashekiya, ita da ta aikata abin gwara ya ƙare mata iya ita kadai, wallahi ko taimaka mata ba za mu yi ba." Sa'adatul Anam ta ce, "Hajiya, ni dai ina mai ƙara sanar miki, ku ƙara zuba idanu sosai ganin bata tafi muku da yaro ba." Hajiya ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Allah ya fita, kawai za mu dage da addu'a, domin addu'a ita ce za ta kare mu daga dukkan wani sharri nata da na abokanta gabaki ɗaya." Daga nan Sa'adatul Anam ta katse wayar, ita ma daga can ɓangarenta addu'a take yi akan Allah ya tserar da wato masoyin nata game da sharrin wannan yarinya, wato Aisha, game da sharrin Aisha. Sai dai a zuciyarta tana ikirarin cewa in dai a fasa aurenta da Aisha, to wataƙila Al'amin ya yadda ya amince da soyayyar ta su aure ga baki ɗayansu. Wata zuciyar kuma tana ayyana mata anya za ta iya zama da saurayin da sirayu da ƙawarta, tana ganin kamar cin amana ne haka. Sai dai idan shi ya tare ta har ya ce yana son ta, ba za ta iya bijire masa ba, amma ita dai ba za ta iya tunkararsa ta ce masa tana son sa ba. A haka da wannan shawara ta rufe wato babun wannan surutai da take a zuciyarta. Daga nan idan mun koma asibiti, lokacin da Aisha ta ga lokaci fa yana nema ya ƙure mata, gashi ta rasa abin yi, dole ta miƙe da niyyar za ta bar wato ɗakin asibitin. Alhaji ne ya ce, "Aisha, ina kuma za ki je bayan yanzu na sa za a kawo mana abinci domin mai ci?" Aisha ta murmushi ta ce, "Abba, yanzu zan dawo." "Ina kuma za ki je za ki ce yanzu za ki dawo?" "A'a, zan ɗan fita ne domin na ga na gaji da zaman, zan ɗan yi tattaki." "To shikenan." Walida da Abdullah suka kalli juna si wani ɗan guntun murmushi mai kama da Walida da Abdullah suka kalli juna si wani ɗan guntun murmushi, kai da ka ga murmushin ka san da magana a bakinsu, sai dai su jinjina kai kawai su mai da idanuwansu kan Aisha wanda take ƙoƙarin barin ɗakin. Da fitarta su yi hamdala ga Allah, su daga hannayensu sama suna yi wa Allah godiya. Daidai lokacin kuma wato Al'amin ya farko yana bige-bige, yana ihu, yana ihu. Da ƙyar Abdullah ya rirriƙe shi. Abinci wanda aka kawo na jiya da daddare, wanda Hajiya da walidan suka kawo, shi suka fara bashi. Yana ci yana zubar da wani, haka dai har ya samu ya ɗan ci kaɗan. Daga ci kuwa yanan bacci ya ƙara ɗaukansa. Lokacin da Aisha ta kai kan ƙofa da niyyar za ta bar ɗakin, wani ƙara ne su ta ƙwalla, nan take ta silale a gurin, ko motsi ba ta yi. Ƙaran da ya gigita duk wani wanda yake cikin asibitin, da gudu su Alhaji da Hajiya, Walida da Abdullah suka fito domin ƙaran gaba ɗaya ya gigita mutanen da sauran wato masu jinyan marasa lafiyan da ke asibitin. Kai tsaye Alhaji ya tunkari ƙofar domin ya gano irin kayan da Aisha take sanye a jikinta ne, kuma a kwance ya hango ta. Yana ƙarisawa, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una," abin da yake furtawa kenan. Mai gadi tuni wanda ya riga kowa zuwa gurin, amma bai kai hannu ya taɓa ta ba. Zuwan Alhajin ya ce, "Me kai mata?" Mai gadi ya dubi Alhaji ya ce, "Mene mata? Kawai ƙaran ihunta na jiyo nima na fito." Alhaji ya ce, "Ƙarya ne, biyan da aka yi akwai abin da kai mata. To me yasa sai da ta zo nan gurin kusa da kai sannan ta faɗi?" Mai gadi ya fara rantsuwa, "Na rantse da Allah da Annabi babu abin da na mata." Suna cikin haka Hajiya da Walida suka ƙaraso gurin. Nan suna ganin ta, su kuma sai suka ɗaga hannuwa sama suna yi wa Allah godiya. Alhaji Alasan ya dube su yana mamaki, maimakon su jajinta abun kuma sai su kama godiya, suna godewa Allah. To me ke faruwa ne? Nan fa ya yi shiru ya koma gefe ya samu kujera ya zauna, ko dai shi ma kwakwalwarsa ta taɓi ne, domin ya kasa gane abin da wato iyalan nasa suke ciki, kamar farin ciki suke yi. A'a, suna cikin haka wayar Hajiya ta ɗaururi. "Lafiya Hajiya? Al'amin har yanzu yana raye?" "Eh, yana raye, sai dai ga Aisha ta faɗi." "To alhamdulillah, sai mu wa Allah godiya," Sa'adatul Anam ta faɗa. "Yanzu kuna ina ne? Zan iya zuwa?" "Eh, za ki iya zuwa, yanzu muna asibiti." "Wani asibiti ne?" Nan dai Hajiya ta yi mata cikakken bayani. Ko minti 10 ba yi cikakku ba, sai ga Sa'adatul Anam ta shiga. Har a lokacin Alhaji yana zaune shi kaɗai domin ya kasa gane kansa, lafiya yake ko kuma ba lafiya ba. Kada dai ku manta, har yanzu muna na a wannan littafi ne, wato Aina'u Mai Hannun Biri, littafi na 5 na yara na nako ma abocin nishaɗantar da ku a kullum a koda yaushe, Shafi'u SS naku da ke garin Saminaka Hayin Gada. Lokacin da Sa'adatul Anam ta shigo cikin asibitin, ta ga mutane cincirindo wato akan Aisha, sai dai har a lokacin an kasa taɓa ta domin ba su san abin da ke faruwa ba. Gashi babban likita bai samu damar ƙarasuwa ba, ballantana a ɗauke ta a shigar da ita a mata gwaje-gwaje shin me ya faru ko guba ta ci ta mutu. Shigowar Sa'adatul Anam ya sa Walida rugawa ta faɗa jikinta ta rungume ta. Kuka Walida take yi tana, "Mun gode, mun gode, mun gode da taimakon da ke mana." Alhaji Alasan ya jiyo ana "Mun gode da taimakon da kika mana." Sai ya ce, "Ke Walida, zo nan." Nan fa Walida ta riƙe hannun wato Sa'adatul Anam su jera har gaban abban nasu. Kallo ɗaya za ka yi wa abban su ka tabbatar da cewa wannan mahaifi ne ga Al'amin. Sa'adatul Anam har ƙasa ta duka ta gaishe shi, ya amsa amma ciki-ciki yana duban wato Walida, ita wannan wace ce, me ya taimako kuke mata godiya? Walida ta ɗau dukkan labarin abin da ya faru ta zayyana wa Alhaji. Alhaji kuka yake yi yana, "Mun gode ‘yan nan, mun gode, sai dai yanzu ba mu san ta wace hanya ne za mu iya taimaka miki ba." Sa'adatul Anam ta ce, "Na yi wannan taimako ne ba don komai ba sai a matsayina na musulma, kuma na taimaki wato ɗan uwana musulmi. Allah shi ne yake da ikon da zai saka min ko ta wace hanya game da wannan taimako da na muku, kuma na yi ne saboda Allah ba don wani abu ba." Alhaji Alhassan kuɗi ya ɗauka maƙudai wanda bai san iyakacinsu ba ya miƙa wa Sa'adatul Anam. Ta girgiza kanta ta ce, "A'a Alhaji, wallahi ba zan karɓa ba, domin in na karɓa ma ban san abin da zan yi da su ba. Sai dai taimako ɗaya da inda za ka yi min shine kasancewar a gidan marayu nake, kuma sanadiyar abincin da Al'amin yake kai wa Aisha, ta sanadiyarsa nake samu nake ci nake sha. To yanzu ba ta, Al'amin ma ba shi, shine ban san kuma yanzu inda zan ke samu ina kai Ina kai wa bakin salati na abin da zai ci ba. Alhaji Alhassan ya ce, "Haba yan nan, ai karki damu, yanzu kin zama ‘'yata, saboda haka da zarar mun bar asibitin nan kawai ki har haɗa kayan ki ki dawo gidana da zama. Kin ji?" Sa'adatul Anam ta fashe da kuka, ta ƙara ƙanƙame Walida a jikinta. Walida kuwa tana rarrashinta tana cewa, "Haba, ai taimakon da ke mana wannan kaɗan ne daga cikin abin da za mu saka miki da shi. In Allah yadda ba za ki taɓa kokawa da zaman mu ba, kuma wannan taimako da ke mana ba mu da halin da za mu iya biyan ki, sai dai Allah ya biya ki." Daidai lokacin da Hajiya ta ƙaraso gurin, tana dafa wato kafaɗan Sa'adatul Anam. "Yan nan, kin ga halin da wannan Aisha ta kasance ko? Da yanzu ɗanmu ne ke cikin wannan hali." Sa'adatul Anam ta miƙe tana murmushi, ta faɗa, ta miƙe tana zubda hawaye daga idanuwanta, tana kai hannunta tana gogewa, ta faɗa jikin Hajiyar ta rungume ta. Ita ma godiya take musu game da wannan alkhairi da suka yi mata. Alhaji miƙewa ya yi wato su koma ɗakin da a kwantar da Al'amin. Gaba ɗayansu suka bi shi a baya, sai dai Sa'adatul Anam hankalinta gaba ɗaya yana kan wato ‘yar uwan nata duk da irin halin da take ciki. Likita bai samu damar shigowa asibitin ba sai 9:30, saboda haka sai a lokacin akan kinkime wato Aisha aka nufi da ita cikin asibitin kai tsaye. Ya yi mata gwaji iya gwajin da zai mata, sai dai ya kasa gano sanadiyar wato mutuwar nata. Dole aka haƙura aka tura ta wato cikin mutuware. Wannan ƙarshen wato Aisha kenan da irin ƙullin da ta ƙulla a rayuwarta, kun ji sanadiyar kuma tafiyarta. Yawwa, ku biyo mu a sannu don jin yadda za ta kaya a wannan littafi. Sa'adatul Anam ita ta zauna ta ci gaba wato da kula da Al'amin. Al'amin bai samu lafiya ba saboda wannan allura da wato likita ya masa, sai bayan kimanin kwanaki 16 sannan allurar ta sake shi ga baki ɗaya. Daga nan kuwa likitan ya sallame shi su koma gida. Sai dai Alhaji Alhassan wato ya kira Al'amin inda ya masa bayanin abin da ya faru. Shi kansa ya san da hakan, domin shi ma ya gani a cikin ransa, a shi ma ya gani da idanunsa. Sai dai Alhajin ya yi masa bayani ko za a sauya wato maganar auren a mai da shi kan Sa'adatul Anam. Sai dai Al'amin a yanzu gaskiya ya nuna wa mahaifin nasa sam ba zai ƙara yarda da wata ‘ya mace ba a halin yanzu, domin gaskiya an yaudare shi. Dole wato sai ya samu hutu na ɗan lokaci. Alhaji Alhassan bai takura wa ɗan nasa ba, kasancewar yana son sa sosai fiye da komai da yake da shi. Sai dai ba zai iya kuma zuba masa ido ba, kasancewar auren ana so a haɗa ne da na ‘yar uwarsa, kuma a halin yanzu ‘yar uwarsa gaskiya ta isa aure. To amma jin haka ya ce bari ya ɗaga masa ƙafa ko na ‘yan watanni ne. Alamin haka suka ci gaba da zama har tsawon shekara ɗaya bai kawo wata ba, shekara 2 shiru. Alhaji Alhassan sai ya ƙara tuntuɓar ɗan nasa. Abin da ɗan nasa ya gaya masa ne wato ya firgita shi, ba komai ya furta masa ba face, "Abba, ni fa na cire rai da niyyar zan ma yi aure, gaskiya tunda Aisha na so ta fiye da kaina kuma ta yaudare ni, ta so ta halaka ni. Ina tsoron kada na ƙara amincewa wata ta nemi ta halaka ni, ko kuma ita Allah ya bata nasarar halaka ni. Wannan dalili yasa ba zan iya yin aure ba." Alhaji Alhassan ya daka masa tsawa game da yi masa dakuwa da hannunsa. "Kana da hankali kuwa ko baka da hankali ne? Ta yaya za ka ce ba ka yi aure ba? Kana so zuri'ar mu ta tsaya iya haka ne? A'a, ina wannan magana ce wanda ba zai yiwu ba. Manzon Allah ya ce, ku yi aure har ku hayayyafa, ranar kiyama Zan yi alfahari da ku, ku al'ummata. Amma ta ya za ka ce ba za ka yi aure ba? Kana so al'ummar mu ta tsaya iya haka ne? Ƙarya kake, dole sai ka yi aure. Alhaji Alhassan cikin fushi yake yi masa magana. Hankalin Alamin ya tashi domin tunda yake da abban nasa bai taɓa ganin ya shiga irin wannan hali ba da yake ciki a yanzu. Saboda haka ya durƙusa ya fara ba mahaifin nasa haƙuri. Lokacin da Al'amin hankalinsa ya kwanta, sai ya dubi ɗan nasa ya ce, "Ni ba zan maka auren dole ba, amma ka san ina da abokai a nan Kaduna da ƙauyuka, sannan ina da abokai a Kano da Filato. Za ka iya zuwa ka duba duk wanda ka ga ‘yarsa ta yi maka, sai ka neme ta, ni kuma ko nawa ne zan cire na aura maka ita. Sannan idan ka je ‘yar tasa ba ta maka ba, ai gari ba ƙaramin gari ba ne. Duk garin da ka je, in ‘yar wanda ka je gunsa ba ta ma ba, ka ga wata wanda ta ma, kawai ka sanar da ni. Insha Allahu za a bibiye su kuma za a cimma nasara. Ni dai burina kawai na ga kayi aure." Alamin ya ja ya yi ajiyar zuciya ya ce, "To abba, insha Allahu zan yi yadda ka ce." "To ɗan nan, Allah ya maka albarka. Ina so duk lokacin da za ka tafi wani guri kuke tafiya kai da Abdullah, kasancewar na ga shi ma yanzu ya shiga wani hali domin ɗaga wannan bikin nasu da aka yi." "To abba, shikenan, za a yi yadda ka ce." Idan mun koma ƙauye kuma, wato Waila gida ɗaya, zahiri shawarar da Malam Zurki ya basu ta zama musu mafita, domin a halin yanzu babu wanda zai ga Aina'u ya gane cewa ita ce yarinyar nan mai yawaita ta'adi a baya, domin har makaranta yanzu take zuwa, kuma yarinya ce duk abin da a gaya mata saboda kwakwalwanta take take ɗaukarsa ko ma menene. Ga ta yarinyar mai son addini da sanin ya kamata. Saboda wato wannan hali da suka ga da irin canjin ɗabi'u da Aina'un ta samu, sai Bello ya sami wato Husaini a dawo da maganar aurensu da Tanimu. Sai dai Tanimun ya nuna wato rashin amincewarsa, wai yana da wata wanda yake so. Babu wanda ya yi masa magana, kasancewar maganar ta manya ce, kuma sun riga sun tsaida magana, babu wanda ya isa ya rusa musu abin da suka furta kenan, in dai ba Allah ne kuma ya fito da wani al'amarin ba nan gaba. Haka suka ci gaba da zama. Aina'u tana zuwa makarantar boko, tana zuwa makarantar islamiyya, sannan da daddare ma suna yin karatu a cikin gida, kasancewar Malam Husaini mutum ne wanda ya yi karatun Islama, yakan biya musu wato irin karatun littattafai haka da ita da iyayen nata. A shekarar ne wato Mado ya dawo, yayan Aina'u, ya ɗa ga Sabira. Gaskiya ya samu ilimi mai zurfi, yana dawa kuwa ya ƙwalla Faransa a kan Mero ƙawan Aina'u, ya ce lallai yana santa. Saboda haka magana dai ta yi ƙarfi a ƙauye, kowa da ya ga Aina'u zai fara tsokanarta. Kowa da ya ga Mario to zai fara tsokanarta. Mario ta Mado, shi ma kuwa da ka gan shi zance fa ya watsu ko ina a wannan ƙauye nasu. Duk wanda ya san Aina'u a da, yanzu idan ya ganta zai iya ƙaryatawa kan ba ita ba ce, wata ce mai kama da ita. Domin Aina'u ta samu natsuwar da ba kowa ne ya samu ba a ƙauyen. Sai dai fa duk lokaci hannunta guda ɗaya yana nan wato a cikin riga, domin hannun da ake mata wato hannu ɗaya ne a riga kuma hannun hagu. Da cokali take cin abinci, amma fa wato mai hali baya daina halinsa, domin Aina'u ko wanka ta shiga muddin ta fito da wannan hannun nata to fa sai ta yi wani ɓarnan da dole sai ta ɓata wa mahaifiyarta rai. Sai dai Aina'u har ta girma wato ba ta samu tsayayyen saurayi ba.
Wato a zuwan lokacin Tanimu, wato wanda ake so a haɗa shi shi da Aina'u, har ya samu masoyiyarsa, wato an sanya musu rana za a ɗaura musu aure tare da wato Madu da Maryo. A lokacin Aina'u tana da shekara 17 wato a raye da haihuwarta. Gani suke yi a ƙauyen wato Aina'u ta yi girman da ba kowace ‘ya ce take kaiwa ba a ƙauyen, kasancewar yara ba sa kai shekara 15 ake aurar da su. Idan ko ta kai 15 to fa ta kai makura kenan, gashi yanzu Aina'u a ta kai shekara 17. Wannan dalili yasa mutanen ƙauyen suka yi wa wato Malam Hussaini ca a ka. Sai dai shi amsarsa guda ɗaya ce da ke bakinsa wanda yake ba su, kuma da hakan yake kashe musu jiki.